Tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ce ba za ta lamunci aniyar jagoran juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ba ta miƙa mulki nan da shekaru 3.
We've asked them for the shortest possible
Kwamishinan siyasa na ECOWAS Abdul Fattah Musa kenan yake cewa mun buƙaci takaitaccen lokaci daga gurinsu domin mayar da ƙasar akan turbar dimokuraɗiyya, kuma muna nan akan bakanmu. ECOWAS ta buƙaci waɗanda suka hamɓarar da gwamnati a Nijar ɗin su mayar da hankulansu wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci maimakon shigar da kawunansu cikin siyasa. A ranar Asabar, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce za a shirya taron tattaunawa don bijiro da sabbin tsare-tsaren da za a yi amfani da su wajen mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. ECOWAS ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin soji domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a kan mulki, matakin da Janar Tchiani ya ce zai jefa ƙasar a cikin halin ni'yasu. Rundunar soji a Burkina Faso ta ce an kashe 'yan sanda biyar a wani hari da aka kai kusa da iyakar ƙasar da Togo. Hukumomi sun bayyana maharan a matsayin 'yan ta'adda, kalmar da ake yawan amfani da ita ga masu tsatsauran ra'ayin addini. Wani farmaki da aka kai lardin Koulpélogo a farkon wannan watan ya sanadin mutuwar gwamman farar hula. Wata ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta yankin ta ce sama da sojoji 5,000 aka kashe sakamakon rikici a farkon wannan shekara. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce yana fatan ƙasashe za su yi koyi da Denmark da Netherlands wajen baiwa Ukraine gudunmawar makamai. Jim kaɗan bayan ƙasashen biyu sun bayar da jiragen yaƙi samfurin F-16 ga Ukraine. Mr. Zelensky ya wannan jawabi ne a sansanin sojin saman Denmark tare da Firaministan ƙasar Mette Frederiksen, yana mai cewa ya kamata ƙasashe su san me suke ciki.
I am grateful that the government of Ms. Frederiksen and the country are united in their support for Ukraine.
Wakilin BBC ya ce Mr. Zelensky ya ce yana godiya ga gwamnatin Mr. Frederiksen da ƙasar sun haɗa kai wajen goyon bayan Ukraine. Abu ne mai mahimmanci taimakon Ukraine, kuma yunƙuri ne da zai zaburar da sauran ƙasashe wajen ganin Ukraine ta samu nasara a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Kyiv na ci gaba da jan hankalin ƙasashen ƙawance su taimaka mata da jiragen yaƙi ƙirƙirar Amurka domin ta samu fifiko a yaƙin da take fama da shi. Labarin na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Ƙasar Ecuador na zaɓen sabon shugaban ƙasa bayan yaƙin neman zaɓe ya rikide tashin hankali bayan kashe guda daga cikin 'yan takara. Mahukunta sun baza jami'an tsaro sama da 100,000 domin samar da tsaro a lokacin zaɓen.
The current government haven't been able to deliver.
Dominica Avila Luna kenan mai yin sharhi a al'amuran siyasa take cewa wannan gwamnati mai ci ta kasa samar da ingantacciyar hanyar samar da tsaro, kuma wannan babban ƙalubale ne a zaɓen da ake gudanarwa. An dai gudanar da zaɓen ne bayan da shugaba Guillermo Lasso ya rusa majalisar dokokin ƙasar da nufin kauce shirin tsige shi. A cikin 'yan takara takwas, wanda ke kan gaba ya kasance na hannun daman tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin gurguzu Rafael Correa. A baya-bayan nan ƙasar na fuskantar tashin hankali mai alaƙa da masu safarar miyagun ƙwayoyi, al'amarin da ya zama ƙalubale a fannin tsaro. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun juya wa zaɓen baya saboda fargaba da kuma kuka da suka yi da sakacin mahukunta wajen samar musu da ingantaccen tsaro. Jami'ai a lardin British Columbia na ƙasar Canada sun ce wasu tagwayen gobarar daji na ci gaba da ci kuma sun zama barazana ga dubban gidaje da ke kusa da garin Shuswap. Tuni aka ƙaddamar da dokar ta ɓaci a duk faɗin British Columbia a halin yanzu, yayin da ake ci gaba da sauyawa al'umma matsuguni. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza zai gabatar muku da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. To domin gabatar da shirin na wannan makon, na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam Saleh, barka da zuwa.
To barkanmu dai Haruna.
To Imam, yau ba kai tsaye za mu shiga bayar da labarai ba.
Haka.
Sai mun sauke wasu kaya. Ka san an ce alkawari kaya.
Kaya ne, in ji masu iya magana.
Eh, ka san akwai hirar da Zaharaddin ya yi da Farfesa Andrea Muhammad Nasiruddin Burgaliya.
Mutumin da ya koyi Hausa sakamakon sauraron sashen Hausa na BBC.
Yawwa, Bature nan ɗan ƙasar Italiya.
Haka.
Kuma har ya auri 'yar Kano ko?
Haka.
To a makon jiya mun kawo hirar, amma kuma ba mu kai har ƙarshe ba, kuma muka yi alkawarin cewa a wannan makon za mu kawo ƙarashin wannan hirar.
Ka san ni kaina Haruna na samu kiraye-kiraye da saƙonni daga masu sauraro da dama da ke tambayar shin yaushe za a kawo ƙarashin wannan hira.
Yauwa, ka san wannan hirar ta yi farin jini sosai.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yanzu bari mu koma gehe mu haɗa su masu saurare da shi Zaharaddin Lawan, wato wakilinmu na Kano, wanda ya yi wannan hirar domin jin ƙarashin ta, Imam.
Haka. To madalla.
Yaya rayuwarku ta kasance daga wani lokaci ga ka kai Bahaushe, Bature kuma wanda ka koyi Hausa, yaya rayuwa ta kasance?
Haka, alhamdulillahi, ba abin da zan ce sai na gode wa Allah. Jini na da kuma al'aduna da yawa ban canza ba. Ni ɗan Italy ne kuma ina alfahari da asalina da kuma abubuwa da yawa na al'aduna. Amma mu'amalata da Hausawa, cuɗanyata da su, koyon abubuwa iri-iri daga gare su suka sa na ƙaru da wani abu wanda ya yi daidai da abin bai saba da al'aduna ba, amma yana taimaka mini wajen in zama mai sauƙin kai da mutane, mai gane al'adu iri-iri. Yanzu kuma zan iya tafiya ƙasashe iri-iri tunda na fara saba da wata al'ada daban da tawa ta asali. Yanzu yauwa Allah, misali Allah ya sa na samu aiki a shekarun baya a South Africa, ga Afirka ta Kudu, a Afirka ta Kudu. A can na zauna shekara 10.
To, bayan ka yi aure ɗin kenan?
Bayan na aure, tare da ita muka zauna shekara 10. To, ga wata al'ada kuma ta uku da muka fuskanta, amma tun da na fara fita daga al'adarmu in shiga cikin wata, da muka shiga cikin al'ada ta uku, to muka ga abun yayi ɗan sauƙi.
Ta Afirka ta Kudu kenan.
Yawwa, ta Afirka ta Kudu. Ka koyi yadda zaka zama da mutane iri-iri a rayuwarka tana da kyau, abu ne mai kyau, saboda yanzu duniya tana ta cuɗanya. Kuma akwai abubuwa na musamman da Bahaushe gaskiya da nake so.
Kamar me kenan?
Akwai abinci da nake so sosai, duk ina ci. Yarana ba abin da suke so kamar ɗan wake.
To, kuna da yara ma da ita mai ɗakin ka kenan?
Sosai, muna da yara huɗu. Su ɗan wake suke so, ni na fi son gaskiya funkaso da miyar taushe da naman rago.
To amma
shi ne wanda za a yi mini a ranar Friday, a ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a in ji daɗi.
Amma a wurin kakannin suka koyi cin ɗan wake haka ko kuwa ya aka yi?
A gurin wasu, a gurin mamansu.
A gurin mahaifiyarsu.
A gurin mahaifiyarsu suka koya.
Amma dai can ɓangaren iyayenka haka ba a sami turjiya ba da ka auri Bahaushiya?
Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a baya, dama na gaji sha'awar ilimi da bincike akan al'adar mutumin Afirka daga babana. Saboda haka babana lokacin da na ce ina shirin in yi aure a ƙasar Najeriya, bai ce komai ba. Ya kawai tambaye ni kana da dama da za ka riƙe su da irin wannan tambayoyi, amma bai ce komai ba, ya ma yi murna har ya zo da shi da yayana da yayata mace suka zo ranar da aka ɗaura aure.
Har
ga babana da kayansa na ɗan Italy a zaune a kan tabarma da sirikaina waɗanda suka sa kayansu na Bahaushe.
Ka dai zama Alkanawi kuma Al'itali gaba ɗaya ne.
Haka ne, akramakallah. Haka ne.
Alhamdulillah, kamar me ka fi sha'awa a al'adun Hausawa haka?
A rayuwata Allah ya taimaka na shiga ƙasashe iri-iri. Na shiga Ingila, na shiga Faransa, na shiga Afirka ta Kudu, na shiga ƙasar Larabawa ma, na san kuma ɗan Italy, amma duk duniya ban samu wanda yake da sauƙin kai wajen mu'amala da mutum kamar Bahaushe.
Na ji.
Daga ɓangare ɗaya, Bahaushe in zai mu'amala da kai zai mutunta ka.
Zai kuma koyaushe ko da ka zama abokinsa, amma zai yi ladabi da kai, zai ga girman ka daga ɓangare ɗaya kenan, zai baka girma.
Zai baka girmanka da ladabi. Na ji.
Wannan ba kowa yake da wannan mu'amala ba. Na biyun kenan, amma daga ɓangare na biyu zai iya wasa da kai, ya yi barkwanci, ya faɗi abin dariya.
A yi raha.